Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. A wannan karon za mu shiga gonar da ba mu taɓa shiga irinta ba sakamakon nema da wasu mutane suka yi na a yi nasihohi. Akwai kilif-kilif daban-daban, wasu ma sun ɗan jima da faruwa, ba jima ba sosai. Wani ya turo kan me za ka ce game da kilif-kilif da ake samu daga 'yan shirin fim. Daga ciki akwai rikicin Adam A. Zango da kuma bayanan da ke ciki. To, hulasar da aka yi mun shine akwai saɓani tsakanin shi da wasu 'yan fim tsakaninsu. To, mu an umarce mu da nauyin da ya hau kanmu da cewa duk inda za mu samu maslaha ga mutane ko su waye, mu shiga ciki don neman maslaha da sulhu tsakaninsu. Abin da zan ce shine shawara ga shi wannan actor ko jarumi cewa idan dai tabbas wasu sun cutar da shi, to ya yi haƙuri kamar yadda ya yi haƙuri da, ya ƙara haƙuri, ya ƙara juriya. Duk da akan samu wani lokaci ka ga juriyar mutum ta je ƙarshe saboda abin ya yi yawa. Wannan kuma yana faruwa ne sakamakon cewa shi mai yi bai daina ba. To har mutum yakan gajiya, amma ya ƙara haƙuri. Nuni zuwa ga butulci, shi ma butulci abu ne mummuna sosai. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ba abin da yake fusata shi irin mai masa butulci. Shi ya sa ma ya ce idan an gode masa zai ƙara, amma idan aka yi masa butulci azabarsa mai tsanani ne. Don haka ba matsala ga wanda yake maka butulci ka yanke alfarmar da ake masa. Wannan ma ba matsala ba ne a shar'ance. Duk da idan ka ture da mafi kyau ya fi, idfa billati hiya ahsan. Sannan kuma yafiya ga juna muhimmi ne, girmama juna muhimmi ne, wanda suka san suna da takaita a ciki su yafiya, su yi afuwa. Sannan sirrori da sirrai wannan bai halatta ba fitar da su. Duk laifin da matarka za ta yi ma bai halatta ba ka fitar da shi waje. Kuma ba dole ba ne sai ka fitar da laifin da matarka ta yi ma waje domin ka nuna ana zaluntar ka. Wannan bai dace ba. Akwai sirrurka wanda Allah ya barwa kansa sani. Bari mu baka misali, Adam A. Zango, zunubi da bayyanar da zunubi a waje, a ganinka wanne ya fi muni? To ka sani bayyanar da zunubi ya fi zunubin muni. Idan da wani zai yi zina tsakaninsa da Ubangiji ya nemi gafara, Allah zai yafe masa, amma ya fito duniya na gaya mata ya yi zina, ya yi kaza, to wannan zunubin ya fi muni kan zinar da ya yi. Shi ya sa ma da bambanci da wanda yake yin sabo a ɓoye da wanda yake yin sabo a fili. Koyarwar Ahlul Baiti ta haramta yin giba ɗin wanda yake sabo a ɓoye, amma ta halatta hurumin giba ga wanda yake yin sabo a fili, ko ya yi shi a ɓoye ya zo ya bayyana a fili. Wannan ya halatta ka gibarsa, ba ka da haram don ka gibarsa, inda yanda Allah ya zubar da alfarmarsa. Saboda haka kirana ga dukkan, ba ma kawai wanda suke cikin cycle ɗin fila-filai ba, cewa don Allah mu yi wa kanmu hisabi, mu fitar da ƙyashi, mu fitar da hassada, mu daina butulci. Duk wanda ya kyautata mu saka masa da kyautatawa. Mu daina zagon ƙasa, mu daina ha'inci, mu daina munafintar juna. A kowane cycle ne, ba kawai cycle ɗin fim ba, kowane cycle ne. Allah ya daidaita lamarin baki ɗaya. Allah kuma ya yafe mana kurakuran baki ɗaya. Dukkanin masu sabo ne, to muna fatan Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Mu riƙo da koyarwar Ahlul Bait, za mu ji daɗi a rayuwarmu. Mu nemi ilimin abin da suka bar wa al'umma da wasiyar Manzon Allah, za mu ji daɗin rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.